بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال حدثنا يوسف ابن يعقوب الصفار، أليس كذلك؟ قال حدثنا أبو بكر عن داود قال: سألت الشعبي، ya ce na tambayi Imam Sha'abi, kaifa kuntum tasna'una idza su'iltum? Ya kuke ne in an tambaye ku wata fatawa, tambayan aka tambaye ku yaya kuke yi? Maza maza zaka ba da jawabi don a can ka iya, ko ya ake yi? Qala alal khabir waqa'ta, haka suke faɗa. Ina mana alal khabir waqa'ta?
Ka tambayi wanda ya dace.
Ka tambayi wanda ya san wannan abin. Kana idza su'ila ar-rajulu qala li sahibihi, ya ce an tambayi mutum sai fada ma abokinsa na kusa da shi, aftihim, ka ba su fatawa. Fala yazalu hatta yarji'a ila al-awwal, shi ma sai ci mawa ne, kai ma ka ba da fatawa. Wannan ce kai zaka amsa wannan fatawa, har ya dawo kan wanda aka tambaye shi farko din. To shine lokacin ba wani uzuri kuma sai a ba da fatawa in an sani, ba gaggawa ake yi ba. Eh. قال أخبرنا أحمد بن الحجاج قال سمعت سفيان عن ابن المنكدر قال: إن العالم يدخل فيما بين الله وبين عباده. Mai malami yana shiga ne tsakanin Ubangijin Allah da bayinsa. In an tambaye, da zaran an tambaye ka mas'ala, to an saka ka ka shiga tsakanin Ubangijin Allah da bawansa kenan. To me za ka yi? Ce falyatlub li nafsihi al-makhraj. To ka san yadda ka yi ka neman makanka mafita. Yaya za ka yi ka neman makanka mafita shine abin da ya fi muhimmanci a wajenka. In mafitan ya nuna cewa ka ba da fatawa, sai ka bayar. In ba hali, ka ce ban sani ba, shine mafita. An fahimta? Duk sa'an da aka tambaye ka mas'ala, to an saka shigo, an saka ka tsakanin Ubangijin Allah da bawansa kenan. To sai ka san yadda za ka yi ka fita ka kwaci kanka. In ba haka ba za ka zama qantara min ila jahannama. Ba haka ba karanta ba? قال أخبرنا محمد بن قدامة قال أخبرنا أبو أسامة عن مسعر قال: أخرج إلي معن بن عبد الرحمن كتابا. معن بن عبد الرحمن يفتر من ولتافي ينونا مني. فحلف لي بالله، yayi min rantsuwa da Allah cewa annahu khattu abihi, ya ce wannan littafin rubutun hannun mahaifinsa ne. Fa idza fihi, sai gashi abin da aka rubuta cikin littafin, qala Abdullahi: wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da babu abin bauta za cancanta sai shi, ma ra'aitu ahadan kana ashadda alal mutanatti'ina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wani wanda ya fi tsanantawa masu shishigi ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ra'aitu ahadan ashaddu alaihim min Abi Bakr. Ban taba ganin wani bayan manzon Allah wanda ya fi kuma tsanantawa ba kamar Abubakar. Wa inni la'ara Umar kana ashadda khawfan alaihim awwalahu. Yace haka shi ma Sayyidina Umar. Ma'ana masu tsanantawa, masu kakali, masu menene da menene da menene, abubuwa da baka da ilimi ciki kana magana. Ga abin da manzo Allah ya faɗa, kai ma ka zo kana fadar zaka. Manzo Allah ya ce kaza, kai ma ka zo kana cewa kaza da kaza. Mas'aloli suna da hatsari fa. Mas'aloli suna da hatsari. Eh. Yace zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz.
Kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so manzon Allah yanda manzon Allah ya ce maka kai, ba yanda kake so ranka ba. Abinda manzon Allah ya fada, shedan ba zai shiga harshen manzon Allah ba, amma kai in kai sakaci sai shedan ya zo ya yi rikita maka komai da komai. Sai ga kaman jihadi, kaman yaki da dabara da kwane-kwane da menene da menene, kana son ka tabbatar da abin da bai tabbata ba. An fahimta? قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا زمعة بن صالح عن عثمان ابن حاضر الأزدي قال دخلت على ابن عباس فقلت، ya ce na shiga wajen Abdullahi dan Abbas sai na ce ausini, kai min wasiya. Fa qala na'am, alayka bi taqwallah, ka ji tsoron Allah, wal istiqama. Sa'annan kuma sai ce mai kalmomi guda biyu, ce ittabi wala tabtadi, ka ji tsoron Allah, ka bi, kada ka kirkiro, ka bi abin da manzo Allah ya faɗa, kada ka kirkiro abin da kai kake ganin zaka bauta wa Allah da shi, ko da baka daidaita shi da na manzo Allah ba, ka yi kuskure. An fahimta? قال أخبرنا مخلد ابن مالك قال أخبرنا النضر ابن شميل عن ابن عون عن ابن سيرين قال كانوا يرون أنه على الطريق ما كان على الأثر. Da suna ganin matukan mutum na riƙe da sunnar Manzon Allah, dalili yana kan hanya, ya mike hanya kenan. Yana kaucewa, yana kawo ra'ayinsa ko ra'ayin malaminsa ko na wa'in, to ya kauce kan hanya kenan. Eh, ya fita kan hanya, ya fita kan hanya. Fita kan hanya shi ke dagula rayuwar duniya. Ga jin daɗi, ga alamu, ga hanyoyi na jin daɗi, amma ka kasa jin daɗi. Me yasa? Ba ka yi aiki da ilimi ba ke. Ba ka yi aiki da ilimi ba. Jiya matsalar na buka kowa sai da kowa yana ta mamaki. Abin da yake kuma fili ne, kowa ya kamata kowa ya sani. Fili yake, ya kamata kowa ya sani. Eh, sai ka san kaza, ta san kaza, to ka yi aiki da shi, ka gode ma Allah kenan. Allah kuma ce la in shakartum la azidannakum. Sai in kin yi aiki da shi, kin gode ma Allah kenan. Allah ce la in shakartum la azidannakum. Amma in ka bi son zuciya, wala in kafartum inna azabi la shadid. To shine kowa ke cikin wahala kullum, matsaloli ba sa karewa. Kullum matsaloli ba sa karewa. An fahimta? Sai ka san na samu daraja ne saboda wacce, ta san ta samu daraja ne saboda wane, to sai ga kuna girmama juna. Amma in ba haka ba, ba yadda za a yi kai aiki yadda Allah zai sa albarka cikin rayuwar. Ga ta nan kyakkyawa, ka je ka ɗauko ta mai komai da komai, amma kullum cikin ba kwanciyar hankali kuma ba jin daɗi. Jin daɗin ba wajen ka yake ko wajen ta ba, wajen Allah yake. Allah kuma yadda ya shirya abu shi za a bi a ji daɗi. In aka kauce ba za a ji daɗi ba. An fahimta? Fili yake, kowa ya sani. Ko zaune muke bakin ƙofa ko bakin hanya muna ta hira, da lokacin sallah ya kai aka yi kiran sallah, wa za mu tura gaba? Mai aure ko mara aure? Mai mata ko mara mata? Mai mata. In kun je baki kuka sauka waje, ku nawa ne? Mutum ɗaya yana da mata a ciki. Ku sai a mai da ku keken dinki, a mai da ku shago, a ajiye ka kulle ku. Shi sai a bashi wuri a cikin gida da matan shi. Ba daraja ba ce ba? Sai ku saura shago kamar keken dinki kenan ku. Eh, shi ne kullun shago. Duk ba daraja ba ce ba? Amma har ka ce to ai mace raunanniya ce, to kai ma baka fahimci wace ce mace ba. Eh, wanda ce mace ba ta da ƙarfi, baka san wace ce mace ba. ضرب الله مثلا للذين me imra'ata nuhin wa imra'ata lut, manyan manzannin Allah sun yi sun canza mata aqidanta.
Sun iya? A ce ba ta da ƙarfi. Jikin mutum baya da ƙarfi sai ta yi, amma aqida zuciyar fa, aqidar nan ne inda ake magana ke. Sannan ce wa daraba Allah masalan imra'ata fir'auna, duk abin da fir'auna yana fajirci da shakeji da komai, ya iya canza mata zuciyarta? Yana nan haka. To shi yasa sai ka shirya ma kanka rayuwa yadda zaka ji daɗi, sai ka ji daɗin rayuwa fiye da kowa. Ba wai lallai sai kuɗi mai yawa ba, a'a. Ittabi wala tabtadi, ka bi kar ka kirkiro. قال أخبرنا يوسف ابن موسى قال حدثنا أزهر عن ابن عون عن ابن سيرين قال ما دام على الأثر فهو على الطريق. ما دام على الأثر فهو على الطريق. Matukan bai gushe ba yana bin dalilai, asar daga manzon Allah, daga sahabbai da menene, fa huwa ala tariq, yana kan gwadabi, yana kan hanya mustaqima. Amma har ya kauce ma wannan abubuwan, to shikenan kuma sai yadda hali yayi. Haka duk malamai suka faɗa. Imamu Ahmad ma cewa yayi dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiya lil fata atharu la targhaban an anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu. Farra'yu wal hadith, kace lailu, kace dare, ya ce duhu. Ya fi me? Wal hadithu sai ka ce haske. Shattana ma bayna al-layl wan nahar. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة قال قال عبد الله بن مسعود تعلموا العلم قبل أن يقبض. Ku yi karatu, ku koyi ilimi kafin a zo a ɗauki ilimin. Wa qabduhu an yazhaba ahluhu. Haka aka manzo Allah ce inna la yantazul ilma, Allah ba cire ilimin zukatan mutane, a'a, suna nan suna nan sai su mutu. In ya mutu wanda zai zo ya gaje shi, shi bai karatu ba, kuma dole ya gaji kujerar da rawanin da me, kuma bai karatun ba. To lokacin da ya hau kujerar ya zauna ko ya rawani ya nada ko mene, in an tambaye shi ce bai sani ba. To shine sai a yi ta fatawa akan son zuciya, akan son zuciya, shi kenan matsala ta tafi kenan. In ba haka ba, me wani amfani zai yi maka za ka samu? Me abin da za ka samu cikin kana yin abu da fushi da gaske? Wallahi tallahi daren maulidi ya fi daren lailatul qadari, wallahi tallahi daren maulidi ya fi daren Arafa, wallahi tallahi daren maulidi ya fi daren juma'a. To me amfanin wannan maganar? To lailatul qadari akwai nassi ko ba nassi? Daren juma'a fa, daren Arafa fa, daga Allah da manzonsa. To wannan kai ne ka kawo don ka nuna kana son manzon Allah. A cikin son manzon Allah da kake, abin da aka ce maka ittabi wala tabtadi, ba haka ba ne ba? In za ka kirkiro, wallahi kamar yadda ka yi rantsuwa akan kuskure, za mu yi rantsuwa wallahi shaidan zai zo ya ɗauke ka kan abin da kake nufi ya jefa ka a قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة قال قال عبد الله بن مسعود قبل أن وقبض أن يذهب أهله. أنا كشورارا أداة تنبيه كنا كشورارا Wa iyyakum wat-tanattu'. Manzo Allah ce halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una su uku. Menene ma huwa tanattu? Menene tanattu? Shishigi da kankan ba da karambani da abubuwan kana faman wa ta'ammuq da zurfafawa wal bid'a. A ya ji tsoro ba zai iya fada ba. Ya ji tsoro in ya je masallacin wasu za a kore shi yau. Wa alaikum bil atiq, wa alaikum bil atiq. Wai me kenan? Da daddu na da ko? Cikin me? Cikin addini, cikin menene da menene. To menene da dadde na da? Da dadde na da wanda yake abin da yasa ake yabon da suna kan gaskiya ne, akan haka suke. To da dadde na da din yana kan gaskiya shine da dadde na da. Amma in ya daɗe akan kuskure duk dadewansa, akwai wanda ya daɗe, akwai wanda kai Iblis dadewa? Eh, atiq. Al-atiq din, saboda al-atiq da aka faɗa din, da ko littafi za mu karanta, za mu sa littafi karatu, in farin littafi ne ba za a samu, sai jajaye tsofaffi na da. Ai fararen littafi aka ce alaikum bil atiq, sai ka je ka ɗauko tsohon littafi wanda aka buga da jar takarda, shikenan sai a yi ta tafiya. Eh, tsakanin atik da jadid shine me ake karanta, ba farar takarda ko sabon masallaci ko tsohon masallaci ba. In tsohon masallaci ne aka shekara nawa ana bid'a a ba shi da amfani. In yau aka gina masallacin, aka gina, aka kafa sunna a ciki, shine al-atiq. Ma ya aka ya zama al-atiq? Me eh? Da aka gina masallacin sai je can al-atiq ya ɗauko abin da za a yi, sai ya zama mai atiq kenan. Ya bi asali, ya ɗauko daga asali. قال حدثنا سليمان بن حرب وأبو النعمان عن حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة قال قال ابن مسعود عليكم بالعلم قبل أن يقبض وقبضه أن يذهب بأصحابه. Sai Allah ya ɗauki malamai ya tafi sun mutu. Kowane malami ya mutu sai wani ya zo ya gaje shi, ko ɗan shi ko almajirin shi ko wani wani dai zai zo ya gaje shi, amma shi bai yi karatun ba. Wa alaikum bil ilmi, ku koyi ilimi, ku yi karatu. Fa inna ahadakum la yadri mata yuftaqaru ilayhi. Ku yi karatu. Sai Sayyidina Umar, ta'allamu qabla an tasudu aw qabla an tusawwadu. Ku yi karatu kafin a zo a ɗora muku, a baku makamai. In aka ɗora maka nauyi ba za ka samu damar yin karatun ba. In aka zo ana bukatan ilimi wajenka ba ka yi ba, baka da lokacin da za ka je ka yi. An fahimta? Yasa aka ce ka yi karatun don baka san yaushe za a zo a bukace ka ba. Aw yuftaqara ila ma indahu. Innakum satajiduna aqwaman yaz'umuna annahum yad'unakum ila kitabillahi wa qad nabadhuhu wara'a zuhurihim. Innakum بالتوكيد satajiduna aqwaman, za ku samu wasu mutane, yaz'umuna, suna riya cewa annahum yad'unakum ila kitabillahi, suna wai suna kiran ku ne zuwa littafin Allah, wa qad nabadhuhu wara'a zuhurihim, tuni sun bar littafin Allah, sun shagala da wayansu abubuwa, amma har da su can na ce musu kuna kan littafin Allah. Fa alaikum bil ilmi, ku koyi karatu, wa iyyakum wat tabaddu', ahir ka shedinku, ku kiyayi bid'a, wa iyyakum wat tanattu, wa iyyakum wat ta'ammuq, wa alaikum bil atiq.
Yace satajiduna aqwaman yad'unakum ila kitabillahi wa kad nabadhuhu wara'a zuhurihim. Su wai suna kiran ku zuwa addinin Allah ko zuwa littafin Allah ko sunnar ma'aiki, alhalin kasancewa tintini sun bar wannan, sun saki layi, sun kama wani hanyar daban. Waye zai kawo misali game da wannan? Kowa dai ba zai iya yin magana ba sai da musulunci, sai ya karɓi musulunci ko ya shiga musulunci ko an haife shi ciki ko menene da menene, musulunci shine jigo. Amma ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, shi a zo a yi watsi da musulunci, a kirkiro abubuwan da ake so su ne musulunci. Eh? Sai a kirkiro abubuwan da ake so su za a mayar da su su ne musulunci. To yaro ƙarami ko almajiri, yaya babban abin da ke da wahala shine kuskuren malami. Waye zai iya gano cewa wannan kuskure ne gashi malami na yi? In ka gano ma waye isa yi magana? Waye isa yi magana? To wannan lokacin da malamai ba su da, amma lokacin da malamai sun san za su yi kuskure sai su tara 'yan daba tukunna, muridai, almajiransu, kowanne a cikin sun ya samu ta zai kashe ba ruwansu. To in yi kuskure waye zai gano kuskure? In an gano kuskure waye isa yi magana? To shi kenan waɗanda suka zo daga baya kan abin da za a ɗora su kenan. Saboda Allah madaukakin sarki ya umarci ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Kana buƙatar matsala sai ka je ka samu malami garin ku wanda ake cewa shine malami. To ya za ka yi? Sai ka je ka tambaye shi. Ba haka ba ne ba? Akan abin da ya dora ka nan zaka abin da zaka ɗauka kana yi kenan. Ya za ka yi ka san ba haka ba ne? Malam wane wane da ake gani zai nuna maka alkibla, wane zai saka aljanna. Ya za eh ya ba haka ba ne ba? Ya za a san kuskure ne? Saboda me? Saboda al'amarin an nesa ta mutane daga barin sunna. Babban matsalar shine a raba mutane da sunna. Matukan ba a raba mutane da sunna ba, ana karatun sunna, ba wanda isa ya kawo wani abu kuma ya samu karbuwa fa. Manzo Allah ya kawo abu ya samu karbuwa, kai ka kawo ya zai samu karbuwa? To shi yasa farko sai a raba ka da, sai a raba ka da. Eh, haka ake yi. In kana cikin ɗarika ne, in kana menene da menene, in kana son ka yi tarbiyya, kwanakin da za ka yi tarbiyya din ba za ka yi karatun alkur'ani ba, ba za ka karatun fikihu ba, ba abin da za ka karanta na ilimi da zai sa ka gano kuskure. Sai a je a hada ka da shaidan, da shaidan kuke yi. Kana ta kenan. Ana nan, ana nan, rana ɗaya sai ce maka kaza, shi kenan sai kai ma ka faɗa. Shi kenan matsala ta ƙare ke. Ba ku ji su a Adamawa ba? Ba su taɓa su bayyana a Adamawa ba? Ba ka ji ba? In an tashi ka zo zan nuna maka. Saboda an ce wa alaikum bil atiq. Kowa zai fassara wannan ya ce a'a wannan sabbin malaman da suke zuwa da sababbin menene Umdatul Ahkam duk ku bar su. Aje Lahallari, Ishmawi, menene da menene. Umdatul Ahkam da Bulugul Maram da Riyadus Salihina, abin da ke ciki da abin da ke cikin Lahallari da Ishmawi da Iziya har zuwa ƙarshe, wanne ne tsoho, wanne ne sabo? Allah ya ce, manzon Allah ya ce, da sanadi kuma Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Abin da ya fito wajen manzon Allah shine sabo, shine bakon abu. Ba mana ba mu ce ba za a karanta su ba fa, mu duka sai da muka karanta, mu duka sai da muka karanta. Eh? قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا يزيد بن حازم عن سليمان بن يسار أن رجلا يقال له صبيغ أو صبيغ، صبيغ أو صبيغ. Duka sabir ya ce? Eh, ana fadar wannan, ana fadar wannan.
Qadima al-madinata faja'ala yas'alu an mutashabih al-Qur'an. Wannan ne sai shigo Madina yana ta tambaya mutashabih al-Qur'an, yana ce to me yasa aya kaza ta ce ka aya kaza, me yasa aya kaza ta ce aya kaza, mutashabih kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya je wajen nasara na jira, larabawa ne amma nasara ne, nasara ‘yan kirista ne. Shi suka ce mishi ma za ta kulu fi Isa ibn Maryam? To me kake faɗa game da Isa ibn Maryam? Sai ce huwa Abdullahi wa ruhun minhu. Abdullahi wai me kenan? Wa ruhun minhu, ruhi ne, ina mana daga gare shi min libtida ilgaya littab'id min tab'idiyya. To sai suka ce idan yakfina hadha, yau ka ma'ana ka faɗi abin da ya dace da aqidan mu, wa ruhun minhu, ma'ana ka tabbatar da Isa juz'i ne na Allah, ba'dhi ne daga Allah. Sai Allah ya saukar da huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In shi tawasata warasikhuna fil ilmi aw taqif. Huwa allazi anzala alayka alkitab, shine wanda ya saukar maka littafi, minhu ayatun muhkamatu, a cikin wannan littafin akwai ayoyi muhkamai. Wal muhkamu ma la yahtamilu illa ma'anan wahid. Akwai ayoyi da ba sa ɗauka wata ma'ana sai ƙwaya ɗaya. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, zai ɗauki ma'ana biyu? Ba zai ɗauki ma'ana. Akwai kuma ayoyin da suke ɗaukan ma'anoni guda biyu. To in ka samu ayar da take ɗaukan ma'ana ko ɗaya ko biyu ko uku, ya za a yi ka tabbatar da abin da ake nufi? Sai ce ka koma cikin muhkamatu ɗin, za su bayyana maka ga abin da ake nufi. Ba ya ce wa ruhun minhu ba? Sai suka ce a to manzo Allah ya yi itirafi cewa Isa juz'i ne na Allah, ba'dhi ne daga Allah, su kuma aqidan su kenan. To ai akwai ayar da ta kore wannan mas'alar, ta ce in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. In huwa illa abdun, ya za a yi bawa ya zama juz'i ba'adi na Allah madaukakin sarki? In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'ila. To maganin mutashabiha kenan, ayar da ke ɗauka ma'ana biyu, sai ka je cikin ayoyin Alkur'ani za ka samu ayar da za ta fassara maka cikin ma'anoni guda biyu ko uku ga abin da ake nufi. An fahimta? To wannan mutumin da ya zo yana isa al-mutashabih al-Qur'an, fa arsala ilaihi Umaru, aka ce ga wani mutum ya zo fa yana kawo shubha cikin mutane, yana kawo ra'ayi, yana kawo kaza kaza. Sai na Umar ya ce aje a taho da shi. Wa qad a'adda lahu arajin an-nakhli, kafin ya zo an tare da mishi bulala, sun mangiya bulala. Fa qala lahu man anta? Shi sai na Umar ce waye kai? Qala ana Abdullahi Subair aw Sabir. Fa akhadha Umar urjunan min tilka al-arajin fa darabahu, sai zane shi tukunna. Wa qala ana Abdullahi Umar, faja'ala lahu darban hatta dama ra'sahu, sai sake dukansa har sai da kansa ya fitar da jini. Faqala ya amiral mu'minina hasbuk qad dhahaba allazi kuntu ajidu fi ra'si. Ya isa, ya isa, abubuwan da suke yawo cikin kwalwana ɗin nan Allah ya fitar da su, yanzu na fahimci me ake nufi. Dama haka al'amari yake fa. In ka ji an ce za a tafi da rayuwa da mulki akan ƙarfi kaɗai, za a je a fada daji ne. In ka ji za a ce za a tafi da rayuwa akan sanyi kaɗai, za a je a fada daji ne. Sai an tafi da su duka. An fahimta? An manta da ayar ce? Eh?
Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas. Haka mutane suke, sun kasu kashi biyu. Wani kana ce mishi Allah ya ce, manzo Allah ya ce, a ka karya zuciyarsa sai kwalla sai ya ɗille. Wani kuma in za ka kawo mishi ayon Alkur'ani duk zuciyarsa ta ke kashe, to shine sai a dake shi, a ɗaure shi, a yi mishi to in bai yadda da bai karɓi gaskiya don aya ba, zai karɓi gaskiya don me? Jiki ya fi kunne ji ko? Jiki ya fi kunne ji ko? Yaro na abu kana tsawata mishi baya ji, in ka ɗauko bulala. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا حماد بن سلمة ويزيد بن إبراهيم عن عبد الله بن أبي مليكة عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. أي آيات محكمات، آيوي محكمي وإن باسا أو معنى سيق آيات آية هن أم الكتاب، أي مرجع الكتاب، أمك مرجعك، هن أم الكتاب، هن مرجع الكتاب. وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لما زو الله يكرنت wannan ayan sai ya ce: idza ra'aytumul ladzina yattabi'una ma tashabaha minhu fahdharuhu. In kuka ga wanda ke bi mutashabihat to ku nisace su, a ku kiyaye su, za su batar da ku kenan. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا حفص عن الأعمش عن شقيق قال: سئل عبد الله عن شيء فقال: إني لأكره أن أحل لك شيئا حرمه الله عليك أو أحرم ما أحله الله لك. Aka tambaye shi Abdullahi da Mas'ud ya ce, ni ina gudun kada na halatta maka abin da Allah ya haramta ma, ko na haramta maka abin da Allah ya halatta ma. Ma'ana ba shi da nasi akan mas'alar kenan, bai san mas'alar kenan ba. Ai kaga mas'alar kenan ko hi. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن ابن عون عن ابن سيرين عن حميد بن عبد الرحمن قال: لأن أرده بعيه أحب إلي من أن أتكلف له ما لا أعلم. Na ƙyale shi ya tafi da jahilcinsa, ya zo ya tambaye ni ban sani ba, na ƙyale shi ya tafi da jahilcinsa ya fi mini sauƙi da na faɗa masa abin da ba daidai ba. An fahimta? Ban sani ba shi kenan. In ka ce za ka ƙirƙiro ka yi ƙoƙari, in ba ka yi sa'a ba ka faɗi kuskure, ya tafi zai kuskure kenan. Duk sa'an da ya kuskure shi ya yi daidai, kai ana ɗora ma laifi, kai ka ɗora shi. Abinda aka ce ya yi, fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Da matsalar ta tashi yana zaune gida ya son zuciya, shi kenan duk masifarsa sai ta kare a kan shi. Amma sai da ya tashi ya zo wajen malam, ya tambayi malam, malam bai sani ba kamar da shi ma bai sani ba. To sai malam shi yake baya son a san bai sani ba, sai ya faɗi son zuciya. To shine wannan yake fada, na ƙyale shi ya tafi da jahilci, ba da jahilcin ya taho ba, ya tafi da abinsa, ya fi min sauƙi da neman ƙarya ko na faɗa masa abin da ba daidai ba. In ya zama na kai kana zaune kana jira duk wanda suka zo da matsala kana faman ka warware musu, to za ka fada. Duk sa'an da aka zo matsala, mutum ya ɗauki matarsa sun zo, ko mace ta ɗauki mijinta sun zo, kana Allah Allah ka warware musu matsala. A'a, ka fahimci matsalar tukunna. Ka san yadda za a warware wannan matsalar? In kana da hujja ka san yadda za a shi ka, in baka sani ba ka ce ku je ku sake dawowa, ko ku je ku nemi wani. Ba abin da zai rage maka wajen Allah sai ɗaukaka, sai dai kara ma ɗaukaka. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال أخبرني ابن عجلان عن نافع مولى عبد الله أن صبيغا العراقي جعل يسأل عن أشياء من القرآن في أجناد المسلمين حتى قدم مصر. Shi wannan kisan da muka karanta ajnad yana sojojin yana tambaya, ya je tambayi wannan, ya je tambayi wannan, har ya iso Masar. Fa ba'atha bihi Amr ibn al-As ila Umar Ibn al-Khattab. Shi Amr ibn al-As daga Masar ya ce wannan ku kai shi Madina wajen Sayyidina Umar. Falamma atahu ar-rasul bil kitabi fa qara'ahu fa qala ayna ar-rajul? Da wanda Amr ibn As ya turo shi takarda ya kawo masa Sayyidina Umar, da ya karanta ga wani kaza kaza kaza, shi ce ina wannan mutumin? Qala fi rahal, ya ce yana cikin unguwa jama'a. Qala Umar absir an yakuna zahaba fatusibaka minni bihi al-uqubati al-muji'a. To maza ka je ka da kawo ka taho da shi, kada ya gudu, azaban da za a yi mashi kai a yi maka.
Fatusibaka minhu al-uquba.
Fatusibaka minni bihi al-uquba, fatusibaka minni bihi al-uqubatu al-muji'a. Haka ne? To karanta mini hudin muje.
Fatusibaka minhu al-uqubatu al-murji'atu.
To fassara da Hausa, fassara da Hausa. Fatusibaka minhu, sai yayi maka ukuba, shi zai ukuba. Fa'atahu bihi fa qala Umar tas'alu an muhdatha. Fa arsala Umar ila Rata'ib min Jarid fadaraba bihi hatta taraka zaharahu dabratan. Sai na Umar ya kawo sun mangiya, a kawo tankar dabino, sai zane shi har sai da bayansa suka yi tabo kuraje alaman duka. Thumma tarakahu hatta bara'a, aka bar shi wannan mikin ya warke. Thumma ada lahu, sannan ya sake mishi kuma har ya samu miki. Thumma tarakahu hatta bara'a fada'a bihi liya'uda lahu, sai ya sake kiran shi za a sake masa kuma. Qala fa qala Subaygun in kunta turidu qatli faqtulni qatlan jamila. In so kake ka kashe ni to ka kashe ni. Wa in kunta turidu an tudawiyani faqad wallahi bara'tu. In jinya ce da kake so kai, wallahi na samu lafiya, dukan ta isa, dukan ya isa haka nan. Fa'azina lahu ila ardihi wa kataba ila Abi Musa al-Ash'ari alla yujalisahu ahadun min al-muslimina. Sai aka ce to shikenan ya tafi, amma sai aka fada ma gwamnan garin inda suke kada a bari ya zauna da waɗansu, kada ya yi tasiri a cikinsu, yana so ya ɓata musu, ya gurbata musu aqida. Fashtadda zalika ala rajuli, ya je duk inda za shi ba wanda za a bari ya zauna wurin shi, balle yana so, balle ya zuba masa wannan abin. Fakataba Abu Musa ila Umar an qad hasunat taubatuhu. Sai gwamna ya rubuta masa Sayyidina Umar, yanzu dai mutumin ya tubarsa ya kyau. Fakataba Umar an izallin nasi bi mujalasati. To yanzu zaka iya ba mutane izini su yi mu'amala da shi. Da sauran lokaci ba. An ji yadda ake masu bid'a ko? To shi yasa aka zauna lafiya, sunna ta samu dama ta yi walwala, ta hada ko ina. To ana nan ana nan kuma sai mas'ala ta zo a hankali, ana shigowa da abubuwa da sunan addini, da sunan addini, da sunan addini. Don wannan bidiyoyin duk ana yin su ne da sunan me? Sunan addini, sunan addini. Kaman ko in ko wurin duk inda aka je ana karanta mutane ne, psychology ɗinsu ake karanta. Bahaushe dai ka zo ka ce mishi ai wane jikan annabi ne. Wata ranar da ya je Madina sai ya je wajen kabarin kakansa. Da ranar da ya je kaza sai je, sai ka rinka jin da ya je wajen kabarin kakansa ai zai iya magana da kakansa. Sai ka ɗauka, sai kai abin da ka sani game da jika da kaka sai ka kawo shi a ranka. Ko bishiyar nan aka ce maka jikan annabi ce, ba za ka so ta ba? Ba za ka girmama ta ba? Saboda wa?
Saboda manzon Allah.
Wata rana shekaru kusan 20 kenan muna karatun masters biyu ke. Kowace shekara dai ana zuwa, kowa da yadda ake fama.
Sai wata shekara Allah ya hada min su gabana, ga masu zafin ɗarika ga masu zafin izala. Za a yi karatu. Na ce to alhamdulillah bana dama ta samu. Muna zaune ofis sama, sai na ce kai ɗan izala, zafin izalancinka, sai na nuna mishi ce wannan bishiya a ce maka jikar annabi ce, za ka so ta kuma za ka so ta ba? Wannan bishiyar a ce ma jikar annabi ce, jikanyar annabi ce, za ka so ta? Haka ake zuwa, ai sai an koya, sai an koya, ai sai an iya. Wa ya taba zuwa ma da bid'a ya ce bid'a ce?
La.
Wani jika annabi ne, wani jika annabi ne, wani jika annabi ne. Kai kana da ilimin da zaka san cewa babu dangantaka tsakani?
Sai an yi bincike. Dogo.
Dan izala wani sun dan kaza, wani akwai dan Kaduna, akwai dan Sokoto, haka suka hadu mix. Na ce ka ba da jawabi, jikan nan a ce maka jikar bishiyar nan a ce jika annabi ce, zan so ta. Shi magana ta kare ko? Shi na juyo wajen ɗan ɗarika. Na ce kai kuma ka ce kana son annabi, wanda ya zo ya ce taho mu bi annabi, in baka ba shi tukuici ba ka yi faɗa da shi?
Sallallahu.
A in baka ba shi tukuici ba za ka yi faɗa da shi? Ya ce ka zo mu bi annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba ubana ko uwa kakana ko mene, a'a annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda gaske kai ba, ya ce sai a bi sai a ce to me yanzu kaga kai ɗan izala da abu ya shafe ka, ka san gaskiya. Kai kuma ɗan ɗarika yanzu da abu ya shafe ka, ka san gaskiya. Na ce kai ku ɗan izala don Allah kuma kiya annabi ne? Ce a'a muna son annabi. Na ce kaga yanzu ka fahimci gaskiya ko? Na ce ku ɗan ɗarika don Allah ku mushrikai ne? Suka ce a'a gudun shirka muke. Na ce kaga da matsala ta zo kanka ka fahimci gaskiya, to ya kamata ka fahimci hukuncin da kake ma wannan kaɗin nan kuskure kake yi, shi ma hukuncin da yake maka kuskure yake yi. Suna nan cikin birni, akwai Sani Shu'aibu Zagi, akwai manya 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 waɗanda su dama cikin birnin sun yi karatu, sun yi nasa cikin karatu, sun zo karɓan shahada ne, don suna karatu ma biyu ke sun fi malaman da ke karantarwa. Haka aka yi wannan shekarar, haka abubuwa suka yi, sai komai ya fara sanyi, komai ya fara sauka, komai ya fara sauka. Na ce hukuncin da kake ma ɗan uwanka, shi a wajen shi ya san ba haka ba ne, shi ma hukuncin da yake maka a wajen ka kai ma ka san ba haka ba ne. To me zafi kuke ta da ake ta tashi hankali? Son zuciya ya shiga ciki kenan, shedan ya shiga ciki kenan. An fahimta? Zuwa za a yi maka ce ai shehuwa ne jikan annabi ne, kai kuma ba ka da ilimin da za wanda ya zo ya faɗa maka ma ɗin nan kana ganin shi ai kamar mala'ika ne, baya ƙarya. Zai ƙarya ne? Zai ƙarya ne? Shikenan. Kai magana babu shakka ba abin a yi bincike ba ne ba ma. Qadiyya ghairu qabilatin lin niqash. To shikenan sai ka bi shi duk abin da ya faɗa masa sai ka jikan annabi ne, kakan shi ne ya zo ya bashi, kakan shi ne ya kaza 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 ya bashi. Kuma kai ka san alaka tsakanin jika da kaka.
Soyayya.
Sai a yi taima magana, ai wata rana da ya je wajen kabarin kakan shi sai ce kaza, sai ce kaza, sai ka yi ta aunawa, ai jika ko ya je wajen kakan shi zai ba haka ba ne ba, sai ka riƙe shi gam, ba wanda zai iya raba ka da shi.
Haka ne.
An fahimta? To da haka ake tafiya, da haka ake tafiya. Sa'an nan ba wai karatu kai ba, sunnan ma ba sanin ta kai ba, ba abin da ka sani a ciki. Shi yasa dan jahiltar sunnar da ka zo kana karanta lahallari, abin da fassara da ake maka sama-sama ba a shiga ciki a bayyana ma ga abin da ake nufi. Ba haka ba ne ba? Ai ka karanta wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina.
Li sunnati Muhammad.
Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba hukunci kenan ba? To ikon Allah, mu'jizan da Allah ya ba sunna, duk wa'annan abubuwan da ake kawo ba wanda zai ce sunna ce. Ba su ba shi suna sunna ba. Ai ba zai yiwu ba. In sunna ce ta zama sunnar Shehu kowa ne ko shi ne, amma sunnar annabi gashi ce wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama allazina yadulluna
Ala ta'atillah.
allazina yadulluna ala ta'ati Allah la ta'ata anfusihim. An fahimta? To rashin sanin sunna sai abubuwa suka zo suka yadu. Za a kawo maka ne a shirya maka ne gashi addini kake yi, komai kake yi, kaza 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 da azanci, duk azanci ne ake. Kaji da yaka ce ittabi ila tadi addu alaiha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ba haka manzo Allah ya fada ba? Fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. To sa'an nan kai kuma mai wa'azi, mai riƙe da sunna, kana wa'azi kana son ka koya mutane sunna, sai ka san abubuwan da za ka yi ta faɗa. Kada ka zo garin gyara ka ɓata. An fahimta? Don ba yadda za a yi mutum ya fahimce ka. Tun yana ƙarami ake yin maulidi gidansu da unguwansu, shekara in ta kai gashi a yi yanke-yanke a yi komai, har ya girma abu ya tabbata a cikin zuciyar shi, kuma aka ce son manzon Allah ake yi, murna ake da manzon Allah. Kai kuma ka zo kai ne mai malam mai wa'azi, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ana yana murna, ma'ana kana cewa yana murna da ranar da aka haifi manzon Allah zai shiga wuta saboda wannan. Ba ku san abin da kuke faɗa ba ne ba? Ba ku san abin da kuke faɗa ba ne ba? Akalla shi in yana maulidi, abokin faɗanka ne? Abokin tashin hankalinka ne? Ba abokin faɗanka ba ne, ba abokin tashin hankalinka ba ne. Abin da ake so ka yi ta mai nasiha, kana jan hankalin shi har ya zo ya fahimta. Amma bai fahimta ba, ran da za ka zo ka fahimtar da shi, ka ce farko ka ce maulidi bid'a ne, ai ka tabbatar ko? Kuma dukkan bid'a, dukkan bata, ma'ana maulidi wuta ne.
Bata ce. A wuta.
Ba haka ba ne ba? Ha, kar ka yi hikima in ka ci duka lokaci ai.
Ragowa.
Kai. Matsalar kenan fa. Kada ka taba samani wai kayi abin kirki kenan kake yi fa. Kai ma shaidan yana wasa da hankalinka. Ana barna, ana komai ana yi, amma ka zo ka yi maganar maulidi, ka yi fushi, ka ɓata rai, kaman kana yaki da fir'auna. Za a iya fahimtar juna?
Na
Eh? Za a iya fahimtar juna? Abin da kake tallata zai samu shiga? Saboda ka biyo da shi hanyar da ba zai yi. Ya za a yi? A'a. Kowa yana cewa gaskiya ɗaci ne da ita. To ɗacinta ɗin nan ana son ka saman mata kalmomi da za su ɗaɗaɗa ta kaɗan kaɗan ko su rage ɗacin. Ka ce gaskiya ɗaci ne da ita, da ka tashi kuma za ka faɗe ta sai ka jefo ta kamar dutse.
ita ji ciwo. Ita ji ciwo.
Ka fahimta? Ka manta cewa abin da kake son ka hana mutum yi ɗin nan ya shekara 20, 30, 40 yana yi. Abu ne mai sauƙi ka fahimtar da shi. Yana da sauƙi, kuma abokin faɗanka ne, abokin tashin hankalinka ne, ba abokin tashin hankalinka ba ne, ba abokin faɗanka ba ne. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا إسماعيل ابن أبي خالد قال سمعت عامرا يقول Lokaci yayi? Ba kai ka ce da sauran ba.
To, kamar na tuna da shekaru 55 da suka wuce muna karatu, akwai ɗan uwana shine malam ya bashi izini ana karatu da lokaci yayi sai ce mi'ad. Kowa na karatu baya cewa mi'ad. In kai da baya shiri da kai kana fara sai ce lokaci ya cika. Malam kuma ba agogo yake kallo ba, ana cewa lokaci ya cika shikenan sai a tashi.
Sai ya fahimta. Ya salam.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.